Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Koriya ta Arewa ta yi gargaɗin ɗaukar matakai kai hari kan abokan gaba bayan isowar jirgin yaƙin ruwan Amurka Koriya ta Kudu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Gwamnatin Koriya ta Arewa ta yi barazanar ɗaukar matakan kai hari kan abokan gaba bayan isowar gidajen yaƙin ruwa na Amurka ka USS George Washington kusa da ita. Rahotanni sun nuna cewa jiragen sun isa yankin ne tare da rundunar soji a tashar gidajen ruwa ta Busan, Koriya ta Kudu. Al Jazeera ta rawaito cewa ministan tsaron ƙasar ne ya bayyana haka a cikin wani jawabi da gidan talabijin na ƙasar ya rawaito a ranar Asabar. Matakin ya zo ne a daidai lokacin da Koriya ta Arewa ta harba makamin roki mai gajeren zango a ranar Juma'a, abin da ya tayar da hankalin ƙasashen makwabta da yammacin duniya. Nokon Kul ya ce kasarsa za ta ɗauki masaya wajen kai hari domin kare kanta daga duk wata barazana. Za mu ɗauki matakin kai hari kan duk wani abu da zai zama mana barazana ga tsaronmu bisa aƙidar tabbatar da tsaro da kare zaman lafiya da karfinmu, in ji shi. Ya ƙara da cewa duk wata barazana da za ta shafi yankin tsaron Koriya ta Arewa za ta samu martani kai sai magance ta ta hanyar da dace. Hakan na zuwa ne bayan gwamnatin Amurka ta sake saka takunkumi kan mutane takwas da kungiyoyi biyu da ake zargi suna da alaka da Koriya ta Arewa. Ministan ya kuma zargi Amurka da Koriya ta Kudu da haɗa kai wajen haɗa makamai nukiliya domin haifar da barazana ga Koriya ta Arewa. Mun fahimci cewa Amurka ta yanke shawarar tsayawa kai tsaye a gaban Koriya ta Arewa domin faɗa, kuma ba za mu ji tsoron martani ba, in ji shi. Rahoton Reuters ya nuna cewa jawabin ministan ya biyo bayan taron shekara-shekara da taron tsakanin Koriya ta Kudu da Amurka. Hakan kuma zuwan jirgin yaƙin Amurka da kewaye a Busan ya zo daidai da fara atisayen haɗin gwiwa da soji mai suna Freedom Flag da sojojin Amurka da Koriya ta Kudu ke gudanarwa. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.